بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Lahadi, 6 ga watan Rabi' Athani, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan 11, shekara ta 2020 miladiya. Muna cikin littafi Mas'uliyatul Aba Tujahal Auladi na babban malami Dr. Abdulrab Nawabuddin hafizahullah. Za mu tashi shafi 209, haka ne ko? To, mun yi bayani dai, muna cikin babi, kada mu manta, da ake mai littafi ya kawo mana na tahsinul aulad diddu algazwul fikri, yadda za a tsare yara, a katange su, a kare su game da tasirantuwa ko kuma a kan abin da ya shafi a yaƙi tunaninsu, shine algazwul fikri. Sai ya kawo al'amura guda uku da ake yaƙin al'umman musulmai da su. Na farko ya fara da al-mukhaddirat, kayan maye, shaye-shaye. Na biyu sai albatala, son hutu ba tare da mutum ya tashi ya yi nemi abin da zai sa ya huta ba, domin hutu nemansa ake yi. Ko Alhaji, hutu nemansa ake yi, shi yasa da yake aljanna hutu ne nemanta ake yi. Allah ce wa sabiqu ila maghfiratin wa sari'u ila maghfiratin, kaga kenan aiki ake yi. Haka Allah ma wamshu fil ardi ko to neman komi ake yi, ba a samun jin daɗi da hutu. Shi yasa Bahaushe wai na cewa in ka ji an cewa ne ba a me ma sunansa wane wani ne, in ba a sha ruwa ba menene an sha rana. To saboda haka idan mutum yana so ya samu jin daɗi, ya samu hutu, to sai ya tashi ya yi aiki domin jin daɗin da kuma hutu. Kuma akwai wato tsari na shekaru daga lokacin da mutum zai gina kansa. Tun daga shekara 7 za mu ce za a fara gina shi har zuwa shekara 20 zuwa 21. To daga nan sai ya fara moran wannan ginin da aka masa a shekarun da za su zo biyo baya. Na uku shine kuma tasirantuwa da koyi da turawan yamma. Duk abin da mutum zai yi sai ya leƙa ya gaya turawa suke yi, sai ka ga tsarin gidansa komi da komi irin na turawa. Amma fa ba abin da mu muke faɗi fa wane bature ne. Idan misali idan aka ga mutum yana yawan bin ƙa'ida, cika alkawari, baya wasa da wannan, sai ce bature. Ba ta wannan ɓangaren ba, wannan addini ne. Abin da muke nufi rayuwa irin abin shigansa, bukukuwansa, abubuwan da zai rayu, yanayin shigan 'ya'yansa, yadda za su yi aski, mata shigansu, in za a yi aure, in aka yi haihuwa, in badda ya zagayo, wannan su ne muke magana a kansu. Gaba ɗaya rayuwar mutum ya tashi daga tsarinsa na kasancewansa musulmi bahaushe mutumin arewa zuwa bature ɗan Faransa ko ɗan Ingilan. Ta wannan muke magana a kai. To a kansa mala yake magana a nan, tasirantuwa. To baya ya yi mana bayani akan abin da ya kamata iyaye su yi, nan sai ce wal amalu aljaddu almuthmir fi taw'iyatil auladi. Wato iyaye dole ne su tashi su yi aiki da gaske. In aka ce abu aljad, mutum ya zage damtse ya yi aiki ba da wasa ba. Domin almuthmir kuma wanda ake ƙaunan sakamakonsa shi wannan aikin da za a yi ɗin. Ba a yi aiki kawai ba a tunanin me to makoman wannan aikin, me sakamakon abin da ana to a tarbiyyantar da yara akan kaza, to nan da shekara 10 wani sakamako za a samu a wannan tarbiyyan. To haka ake yi kullum, za a samu target ne, kuma sai a ja layi sai a bi wannan. Sai to in aka yi haka za a gano matsalolin da ke hana a cimma inda ake so a tafi, sai a gyara. Idan ba wannan ba, tafiya kawai ake yi, to ba za a gane ma ko an ratsa matsala ba ma, ko an samu nasara ko ba a samu, saboda da ba ma ba akan tsari ake tafiya ba. In an samu nasara kaman an same ta sudufa ne kawai, idan ba a samu ba ce haka Allah ya so a yi ta tafiya, saboda ba ma tafiyan ba a mata tsari ba. To dole ne a yi matafiya Tsari, kamar yadda na faɗa, wanda zai tafi Lagos ya ci kamar daga Kaduna kana tafiya kana duba manejin man ɗinka. In ba ka dubawa, tafiya kawai taka wuta kake ta yi, to sai ka ganka a wani kurmi, man ya ƙare. Kenan sai ka ce haka Allah ya so, sai ka zauna kawai ka miƙe ƙafa. Kidnappers suka zo kuma shi kenan. To kaga inda yana da tsari, ya sun cewa kai, tafiyan nan na kai kilomita 100, yanzu bari gara in duba maneji dina. Kila ma shi bai ma da manejin, kawai gudu yake a bansa. Akwai wanda suke tafiya a haka, manejin mai baya yi, kawai sai dai ya kwatanta. To kaga duka wannan rashin tsari ne a rayuwa, dole mutum ya mato haka. In kana tafiya akan tarbiyya, to sai ka yi tsari, sai ka gane yadda inda ka samu matsala, me kawo matsalan, da yadda za ka yi ka kauce ma wannan matsalan a mai a yaron da ke zuwa. Kila wannan ya riga ya wuce wannan marhala din. To next wanda zai zo, na samu matsala a wuri kaza da wuri kaza, kila magarin makaranta ne, mace ce ana kai ta makaranta, siket ake sawa iya cinya, ba a sa dan kwali. Sai ka gano yanzu ta dawo wannan cigar ya zama mata jiki, ayi ayi ta sa hijabi ba ta iyawa, sallah ba ta damu da shi ba. Sai ka tuna, a watakila fa makarantar da na kai ta fa ta yi firamare, ta yi sakandare a wurin, shi ya yi tasiri. Mai zuwa in mutum ba yana da tunani mai kai ba zai kai su wannan makarantar ba, saboda dama yana da tsarin da yake so, akwai inda yake so ya cimma. To haka mutum ya yi aiki aljad almuthir fi tau'iyatil auladi, wajen tau'iya. Abin da ke kira tau'iya, ka zauna da mutum ka dinga gaya masa abin da zai amfane shi da abin da zai cutar da shi, shi ake kira at-tau'iya. Shi yasa za ka ga ayyukan hajji, in ka je a Makka ko Madina, za ka ga a wasu rumfuna da mutane suke zaune suna ba da littattafai, sai ga an sa tau'iyatul hujjaj, wato inda ake ma alhazai bayani yadda za su aiwatar da aikin hajjinsu da abin da zai bata musu aikin hajji. Har littattafai sa ga ana ribawa. Akwai phone number in ka je kaman haram na Makka ko na Madina wanda za ka buga ma irin waɗannan malaman in kana ta tambaya akan aikin hajjin ka kyauta. Ana nan an rataya su, sai ce maka ga na fatawa, duk wata fatawa da kake so akwai malamai a zaune irin waɗannan rumfuna suna ma alhazai mai tau'iya, suna nuna musu yadda za su yaki. To a tau'iyantar da yaro, mai tau'iya? A zaunar da shi kamar yadda Luqmanu ya ma ɗansa. Farko a nuna masa hatsarin shirka da fa'idan tauhidi, a nuna masa kuma mahimmancin bin iyaye, a nuna masa mahimmancin yan uwantaka, makwabtaka, duk mun yi su a wannan littafin in ba a manta ba. Sai a nuna masa kuma shi kansa haƙƙin kansa, shi kansa a matsayinsa na mutum. Sa'an nan sai a nuna masa yadda zai mu'amalanci al'umma. Sa'an nan a nuna masa abin da ake kira muraƙaba, duk abin da zai yake yi ana na ana rubutawa, za a iya tambayansa, za a tambaye shi akan aikin da yake yi, in mai kyau ne a bashi lada, in saɓani haka kuma ya samu zunubi. Duka sai a nuna masa, sai a kalli suratul Luqman daga inda wasainal insana ko kuma ataina walaqad ataina Luqman al-hikmata an yashkuru lillahi, daga wannan har zuwa ayoyi kusan 10 wani abu. Sai ka kalli wa'annan nuqatin ɗaya bayan ɗaya, sai mutum ya kalli ‘ya'yansa sai dinga ɗora su akan wannan. To yana zuwa kuma yana tare. To wannan shine tau'iya kenan. Wa tafsirihim, da kuma ganar da su, bi a'da'ihim, da maƙiyansu. Sai su sani kana fada wani maƙiyi wanda shi aikin da yake so yake yi kullun dare da rana, ka kauce daga wannan addinin da kake, ka kauce daga ɗabi'an da Allah ya halicce ka a kai, ka kauce daga al'adanka ta kasancewa musulmi Hausa Fulani misali zuwa al'adansa shi yadda yake so. Yana nan yana aiki ya ga cewa baka bauta ma Allah, baka girmama annabinka, baka damuwa da addini, komi kana yi ne kawai sai abin da ci wancan ya tsara maka. Sai a shine tafsirihim, ganar da su, bi adaihim, da maƙiyansu, wa ma yukidunahum bihi, da kuma yadda suke masu kaidi, wato makirci, domin su ga sun ɓadda su, domin za su ƙirƙiro ƙungiyoyi akan su ce haƙƙi yara maza da mata, su ce akwai masu haƙƙin kuma na mata, alhali ba wai haƙƙin wa'annan yaran suke bi ba. Don inda haƙƙi ne, to farko abin da za a yi da ilimi za a ce a ba wa'annan yaran, shine babba. Daga nan kuma sai abin da zai biyo baya, sai ga duk wayannan babu damuwa da su, amma dai akwai haƙƙi na yara. To a kan wannan haƙƙin ɗin sai ga wasu yara an karkatar da su daga abin da suke nufi. Wa ma ya'uddunahu min khutadin, daga abin da suke tattalawa na wato hanyoyi, dabaru daban-daban, wa asalib, da hanyoyi, domin dai a ga an kautar da musulmi.
Suna nan suna aiki dare da rana. Ana mitin a ƙasashen duniya, manya-manyan farfesoci, a yi ta bincike a kan yadda za a yi a kautar da kai daga tunanin addini zuwa tunanin irin nasu kawai ɗan duniya shikenan. Kuma ana nan ana aiki a kullum. To kaga sai a nuna musu wannan, su suna nan suna yi. Wa fil waqti nafsihi, a lokaci guda kuma, tafsiri annashi'a bi umuri dinihim, a dinga karantar da su, a nuna musu al'amuran addininsu, a nuna musu arkanul Islam, a yi musu sharhinsa, arkanul iman, sa'annan abin da ya shafi addini, ibada, tsarki, alwala, sallah, azumi da sauran abubuwa da duk yaro iya taso dole ya yi su, sai a nuna masa wa'annan al'amura gaba ɗaya. Shine tafsirihim kenan, tafsiri annashi'a, masu tasowa, bi umuri dinihim, akan al'amarin addininsu, ala mukhtalafi marahili al'umri, akan saɓanin yanayi na shekaru. Ɗan shekara 4 abunda za a koya masa ba daidai ba ne a yadda za a koya ma ɗan shekara 6. Ɗan shekara 6 ba daidai ba ne wanda za a koya ma ɗan shekara 10 zuwa 15. Kowa ala marahili al'umri, step ɗin na rayuwa, kowa da abin da za a koya masa. Ɗan shekara 4 ya fara magana, sai ya fara alhamdulillahi rabbil alamin, ya iya wannan. Ya kai 6 sai a zo abin da ya shafi su tahiya, su iqama, sauran abubuwa dai. Ya ƙara gaba sai ya ƙara gaba, marhala bayan marhala, kamar yadda ake yi a karatuttuka na zamani. Za ka ga yaro ɗan wanda aka kawo shi nursery ba daidai ba ne da abin da za a koya masa, ba daidai ba ne da wanda za a koya ma ɗan primary 1. Haka yana ƙara tafiya ana ƙara faɗaɗawa, yana ƙara tafiya ana ƙara faɗaɗawa, kafin ya kai sakandare na ƙarshe sai ka ga ya iya rubutawa, ya iya karantawa, kuma yana fahimta in aka masa magana, in aka yi masa tambaya zai iya ba da amsa. To haka ake so ma addini ya zama. Kada addini ya zama koma baya, ba a kula da shi kawai. In dai yaro ya iya maths, ya iya turanci, zai iya cin WAEC, to magana ya ƙare. Uba yana gani shi ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. A'a, wannan nauyi da ka sauke na yadda zai nemi duniya ne, ba yadda zai kwanta a kabarinsa ba, kuma shi ne babba. Domin a kabari abu uku kawai ake tambaya: man rabbuka, ma dinuka, wa man nabiyuka. Abu uku kawai. Me waye ubangijinka? Saninka da addini, yadda ka ke biye ma mutum ke bin Allah maɗaukin sarki, yadda ya tabbatar da tauhidi, yadda yake nisantar shirka, shine zai ba shi dama ya ansa wannan tambayan. Sai ma dinuka, sanin addini, ya iya sallah, ya iya duk abubuwan na ibada, azumi ya san yadda zai yi shi, ya san rukunnin kaza, ya san kaza, yadda ya san addininsa kuma yadda yake practicing in addini, shi zai ba shi dama shi ma ya ansa wannan tambaya. Ba haddace su ba, domin haddace su ne har wanda ba musulmi ba zai iya faɗin wannan tambayoyin. Amma ina yadda mutum yake aiki da waɗannan al'amura su ne zai ba shi dama. Daga nan sai a tambaye shi kuma annabinsa, shi ma gwargwadon yadda yake jin daɗin aka ce masa annabi ya ce a yi kaza, yadda yake jin daɗi ya ga wani yana ɗabbaka sunna, yadda yake son barin abin da annabi ya hana ɗabbaka, to shi ne shi ma zai ba shi dama ya yi wa'annan, ya amsa wa'annan tambayoyi. To a yi ƙoƙari a sanar da su addini akan gwargwadon yanayin rayuwansu. Bidhalika alhadanatul kafiya wallazimati liwiqayatil auladi. Idan mutum yayi haka, litaquma bidhalika alhasana, domin a samu kariya alkafiya wanda ta kai matuƙa ga yara, wallazima wanda kuma ta wajibi, liwiqayatil auladi, domin kare yara. A da yawa za ka ga matasa gaskiya suna yawo ba san ma addini ba. Cin hannu abinci kawai da hannun hagu ya gagara iyaye su tarbiyyantar da yaransu akan haka. Cin abinci da hannun dama, wannan kawai abu mafi sauƙi kawai fa bagana za ka yi kai ka daina cin abinci da hannun dama, ko ka daina cin abinci da hannun dama. Yanzu nan da za a azumi a ce da buɗe baki baya wannan karatun za a yi shi, a raba abun sha wannan da ake kawowa da donut, ka tsaya ka kalli mutane ka gani yara, za ka ga haka kawai ya riƙe abun sha da wannan a donut, tunda donut ne mai mai, da wannan hannun abun sha da wannan hannu, yana haka yana haka, bai da damuwa, bai ma tunani wani abu a kansa.
Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce babu mai cin abu da hannun hagu sai shaiɗan. Shaiɗan ne kawai ke can abin shansa da kuma cin abinci da hannun hagu. Wannan kawai ya gagari iyaye. To ina tarbiyya ana? Ina maganan akwai addini? Ina maganan bin Annabi sallallahu alaihi wasallama? Wani annabi da ya ce masa ya ci abincinsa da hannun dama, sai ce ba zan iya ba. Ba za ka iya ba? Ce eh, ba zan iya ba. Ce to lasta ɗata, ba za ka iya ba kuwa. Shikenan hannunsa ya paralyze gaba ɗaya. Tun daga lokacin bai sake amfani da hannun ba har ya rubu da duniya. A gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama take ce ba za ka iya ba? Eh, ba zan iya ba. Ce to lasta ɗata, kada Allah sa ka iya. Shikenan hannunsa ya cinye gaba ɗaya. A gani annabi shi yasa ya gulam sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ya kai dan wannan yaron, in zaka ci abinci ka ce bismillah, ka ci da hannun dama, ka ci gabanka. Iyaye wannan kawai sun kasa. Amma yaronsa ya kai shi Turai, wani yana China, wani yana ina ne ma sunayen ƙasashe sai yanzu ba a wajen tura yara karatu kake jin su wallahi. Wani yana Cyprus, wani yana can ƙasashen ina Malaysia. Ai wannan ta zama kaman Kano a yan Najeriya. Wani wata rana pilot muna tare da shi, sun je Saudi, yana so ya kwatanta Malaysia. Su ce a ƙasan nan da ake kai yaran mu makaranta. Allah ba Malaysia ake so ya faɗa. Ka duba yadda aka zama. To kaga uba zai yi duk abun da zai yi. Wani sai ka ga fa kuɗin ma sai ya yi ta bugawa ‘yan uwa da sauran abokan arziki, ya zama gwamnati kafin ya samu ɗansa wai ya je dai waje ya yi karatu. Amma ya kasa koya ma ɗansa ya ci abinci da hannun dama kawai. Gobe sai ce ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. In yaro ya ƙi biyayya, ce to mun yi abin da za mu iya yi, wannan kuma mu bar ma Allah. Aina mutum bai yi komai ba wallahi. Abubuwa da yawa in ka yi su ka samu yaro na ya samu asas, ya samu foundation, shi kenan ba zai taba kuma karkacewa ba. Kamar yadda mai risala yake faɗi, ce koya ma yaro alkhairi ce kamar rubutu a dutse, ba zai taba tafiya ba. Ce a yi ƙoƙari a koya ma yara alkhairi qabla an yasbiqa sharru, a koya masu alkhairi kafin sharri ya riga ya shiga. Idan sharri ya riga ya shiga, to duk yadda zaka zuba alkhairi kuma bai da wurin zama. Kaman ka cika kwalba da ruwa ne, ka zo kuma ka ce zaka zuba zuma a kai, ai ba za ta ci gaba, sai dai ta ɓata kwalban. To haka ne. To tun mutum yana ƙarami ake koya masa alkhairi, sai alkhairi ya samu gindin zama. Idan sharri ya zo, shi ma haka ba zai zauna ba. To sai a koya ma yaran. Kwanaki na je masallacin Juma'a na Yahaya Road. To ba masallacin zan na fito wani program ne, to sai na ga bari in je in yi sallah. Kafin in je wurin kamar na ga an tada sallah. To kuma ma hanyoyin da suke linkin ɗin Yahaya Road gaba ɗaya za ka garan Juma'a toshe su ake yi. Ta Yahaya Road in ka fito wannan multiclinics, akwai hanyar da ta yi nan za ta yi anguwar Rimi ta hannun dama. To sai an toshe hanya saboda an tada sallah. Sai na tsaya a nan wurin, ban sauka daga mota ba. To abin mamaki, mutane har wurin suke sallah. Sai na ga wasu matasa guda uku an tada sallah, na ga suna guje suna zuwa daga wasu daga abun nan. Ina cikin mota ba su ganni ba. Akwai famfo a gaba a wani gida. Sai suka zo suka yi biyu, sai suka yi alwala. Bai na uku sai da je ya kamo ruwa, ya zo sai shi ma ya yi alwalan. Su biyun sun zo sun an yi raka'a ta farko, an yi ta biyu, har an ɗago an zauna ana cikin tahiya, suka zo suka samu nasu wuri. Ba ma sahu suka, su uku ɗin kawai a nan suka tsaya a bakin titi kawai, sai suka kabbarta ana tahiya. Shikenan aka gama, liman ya sallame, ina mota ina kallon su, su ma kawai sai suka ɗayan kuma da ya riga an sallama shi ma yana zuwa sai ya kabbarta, sai ya raka'a biyu, sai ya sallame kawai za su wuce. Sai na kira su matasa, aƙalla za su kai ɗaya babban shine wanda ya kamo ruwan zai kai shekara 20 da su wa'annan daga 18 ne zuwa su ma 20 ɗin. Juma'a a garin Kaduna, ɗan musulmi, ɗan musulmi, jikan musulmi, Juma'a bai ma damu da inda zai yi sallah ba, to bai ma same ta ba kuma ya sallame ya bi rububi kawai zai tafi abunsa. Na kira su sai na sauke glass, ba su ganni ina mota ba. Na ce a me kuka yi haka?
Su yi sallah. Ni ce wace sallah? Sallan juma'a. Ce to, ce haka ake sallan juma'a? Na fara da wancan. Ce to kai yanzu ka zo an riga an sallame. Ce kuma na ga raka'a biyu kai. Ce eh, raka'a biyu yayi. Shi ma ya yi juma'a kenan. Eh. So biyun kuma ni ce to ku kuma fa? Ce su ma ai. Ce to ai ku ba ku samu komi kuma ba, kun sallame tare da liman. To abun tausayi, iyaye yadda suke ɗauki yara ba sa koya musu addini. A ce yaro bai sun cewa ya kai wa'annan shekarun juma'a ana iya samun ta idan ka samu raka'a ɗaya, kamar yadda hadisai suka inganta. Sallah ana idrakin salata ne, man adraka raka'atan min as-salati faqad adrakaha, kamar wanda Buhari da Muslim suka yi ittifaqi. Imamun Nasa'i shi man adraka raka'atan min al-juma'ati aw ghayriha she falyudhif ilayha ukhra faqad tammat ko waqad tammat salatu. Ce Imamun Nasa'i ce duk wanda ya samu raka'a ɗaya a sallan juma'a to ya ƙaro ɗaya, sallansa ta cika. Idan kenan baka samu raka'a ɗaya ba, kai dai sai kai sallan me? Azahar. Idan limamin da kake bi ya yi sallan azahar ne a juma'a din bayan zawali, domin akwai masu yi kafin zawali wanda mazhaba ne. Amma idan kafin zawali ne to sai ka sallame ka jira zawali yayi kai kai azahar, domin lokacin azahar bai yi ba. Haka malamai suka faɗa. Amma yara haka suka tafi. To shikenan dai na yi musu nasiha, na ce ku je ku sake sallan juma'a azahar. Allahu alamu sun sake ba sake ba, ban sani ba. To aka gama sallah sai na tuna da na ce gare bayin je Sultan Bello, sai na tafi. Ina zuwa daidai layuka kuma inda ake, sai na samu wani yaro kuma ƙarami, shi kuma bai fi shekara 7 zuwa 8 ba, a inda ake faka motoci. Ina faka mota sai na ga yaro yana zuwa, kayansa dukun dukun, bai yi komai ba. Ce wai zai duba mun mota. Ce ah, me ya faru zaka duba? Wai yara suna ƙarshe fentin mota a nan wuri. Ce to kai baka sallan juma'a? Ce a'a. Daga ina kake? Daga shi anguwan Kanawa ya zo. Ce to shi din su din ne fa suke karshewan. Ka duba yadda fa muke abubuwa. Ina so mu fahimci wannan scenario din, saboda misali yanzu iyaye yara, yaron nan ba sallan juma'a yake zuwa ba, ba san ma kila inda yake ba ma. Shi ya zo ne kawai ya gaya maka ana ƙarshe mota, in baka bashi kuɗi karce maka, gobe ka zo ka bashi kuɗi. Haka zai tarbiyyantu. Wannan gobe in ya samu bindiga zai iya yin komi. Daga haka yara suke farawa su zama miyagun mutane. Wai ana ƙarshe mota. Na ce to, na ce bari in gaya maka, bari in kalle ka ma da kyau, bari in gani. Na ce to in na dawo na ga an ƙarshe mota, na son gidanku wallahi, sai na bi ka har gida na kamo ka, ba zan ba da komai ba. Su suke ƙarshe mota, in ka tsaya su ce maka wai ka ba da kuɗi su maka gadi mota, su ba za su yi sallah ba. Iyaye su yadda yara su dinga karɓan kuɗi suna kai musu aka ran juma'a, ko su yi sallah ko kada su yi sallah, oho, dan musulmi ran juma'a. To akwai matsala gaskiya a wannan tarbiyya na iyaye ta kowane ɓangare. Saboda haka dole ne mutum ya kula da 'ya'yansa da movement ɗinsu da ma yanayin abubuwa. Ranaku iri waɗannan na juma'a nuna musu girmansu, ranakun sallah, ranakun juma'a nuna musu. Sa'annan sallan ita kanta a nuna ma girman yara. Domin misali yaro irin wannan ya ce ana sallah shi zai gadi mota, haka wannan tunanin don ya samu naira 50 ko 20 a wannan age ɗin. To iya kai 15, 16 ya zai yi kenan? Ba mota zai gadi ba, zai je buge mutum ne kawai in bai bashi kuɗi ba. Saboda haka suke farawa. Ka zo ka bashi kuɗin, baka bashi bai ji haushinka ya ƙarshe maka mota. Gobe kenan ka zo dole ka bashi, ko kuma ka daina zuwa wurin. Ya zama alaƙa ga al'umma kenan. Allah ya sauƙaƙe. To dai ana magana ne iyaye sai su tsaya su yi wa'annan al'amura kamar yadda malai ya faɗa, su nuna ma yara. Abinda ya sa na kawo wannan da malai yake faɗi nan, a koyar da yara al'amarin addini marhala bayan marhala, mataki bayan mataki. A kowane mataki mutum ce akwai abin da ake koya masa addini. To koya ma yara addini shine za su ga girman addini, su dinga aiwatar da shi, su kasance sun san shi. Kaga waɗannan guda biyu, ko dai ba su damu da addinin ba, ko kuma ba su san ma abin da za su yi ba ma. Domin na tuni mutum ya musulunta sati ɗaya, ai ya san cewa ya samu tahiya musamman a sallan juma'a dole ya sake shi yayi azahar. Ba wanda zai zo ya samu tahiya kuma ya ce sallan juma'a. Duka jumhurin malamai haka suke magana a kai. Annabi hadisi ma ingantacce, tunda akwai hadisi ba magana ma cewa maganan malaman fiqh. Man adraka raka'atan min aljumu'ati aw ghayriha falyudhif ilaiha ukhra وقد تم الصلاة. Kenan mafhumul mukhalafa, man lam yudrik raka'atan min aljumu'ati kenan wa lam yudrik aljumu'a, sai dai yayi sallan Azahar. To wannan abin nan to kenan a koya ma yara su san addini a gwargwadon shekarunsu. Wannan kenan. Wa faladatil akabadi, wato a koya ma yara, a yi musu su samu kariya. Su yaran nan su ne wato sanyin idanu a zukata na al'umma, domin kana da ɗa kana jin daɗi ne wannan yaron, kana tarbiyyantar da shi kana jin daɗi, domin za ka samu lada a wannan tarbiyya. Ba wai kana tarbiyyantar da shi ba kana jin haushi, ina ce ka kawo mun kaza, ka sayo kaza, kana jin haushinsa. A'a, kana yi ne ibada kake yi wannan tarbiyyan. To shine faladatil abinna, wato su yara suna sa mutane su ji daɗi kenan. Wato a kare su a daga minal khatari as-thaqafi ad-dahim, daga wato khatari, wato hatsurra na as-thaqafi ɗin nan, na saqafa, wayewa, mutum ya zama ya waye, ya san abin da yake yi. Shi kuma addahim din wanda yake masu bibiyan juna, wato manya-manyan al'amura da suke bibiyan wato juna a cikin tare da wato abin da ya shafi tarbiyya na yara. Akwai hatsari wannan bayan wannan, wannan bayan wannan. To idan ba a kula ba sai a samu matsala daga cikin akan abin da ya shafi wato tarbiyyantar da su yaran, sai ga mutum ya fada cikin matsala. Maimakon yara su sashi farin ciki, ya dinga tunani zai samu lada, sai ya zama kawai kila tunaninsa bayan yaran nan fa, bayan shi fa ba abin da zai iya samu illa zunubi. To a yi ƙoƙari sai wanda kuma sai allazi sayashhadu tanamiyan muttaridan, wanda yake wato a kan ƙaruwa wanda yake mai bibiyan juna, tanamiyan minan numu. Shi wancan a gazul fikir ɗin nan ƙaruwa yake kullum, ƙaruwan ma mai bibiyan juna. In suka yi wannan suka ga ba su samu nasara ba, sai sake ƙirƙiro wannan. In suka ga ba su samu nasara ba, sai sake ƙirƙiro wannan. Su kullun ne bincike suke yi a kan ya za mu yi mu ga mun kautar da al'umman musulmai daga addininsu. Domin ɗabi'a ta musulunci in mutum ya bi ta, to abubuwa da yawa da suke so su yi su turawan da musulmai ba za su same shi ba. Sai lokacin da musulmi ya zama ya karkata daga wannan ɗabi'a, daga shari'a, to nan ne sai samu abin da suke buƙata. To kullum aiki suke yi dare da rana, alamarril ayyami, kullun dare da rana kenan. Alama huwa mu'lanun min khilali mu'tamarati alqawiyya ko alquwa almu'adiya, daga cikin wato miti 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 na manya manya manyan wato ƙarfi, misali ƙasashen turawa, manya-manyan ƙasashe, kullum suna yin taro, conference kenan ake kiransa ko, domin dai ta yaya za a yi a ga cewa an sa rauni a zukatan musulmai game da addininsu, a cire musu al'adunsu, domin akwai al'adu da suke su kansu kamar suna a ƙarfafa abin da addini ya zo da shi. Shekaru da yarinya za ta kai a gida sai ya ji ya damu, yana so ta yi aure. A al'adansa bai so ya ga cewa yana da yarinya ba ta yi aure ba ta zo masa da ciki, abun kunya ne a al'adan nan. Haka ne? To duka waɗannan abubuwa suna so su cire ma mutane su. To bayan sun cire al'ada, to sai su zawo dama wasu abubuwa ɗin al'ada addini yana tare da su. To sai kuma abin da ya shafi al'ada, kamar akwai mala ya kawo mana wani taro da aka yi a wata jiha America, ana shirin Colorado ko ta America ta arewa, ina gani aka yi wannan taron a shekara ta 1978. Aka yi wannan taron akan cewa ya za a yi a kautar da musulmai daga aƙidansu na musulunci, domin musulmai idan yana riƙe da alƙur'ani da sunna da shari'a, to duk yadda ake so a raunana shi ko a yaƙe shi ba zai yiwu ba, domin yaƙi da bindiga kullum sun gano ba zai iya baya ba da nasara, sai dai yaƙi da tunani da wayo. To shine suka yi wannan mitin. A wannan mitin ɗin sai da aka yi research research kusan guda 40 akan wannan matsala ɗin. Manya-manyan masana na duniya na turawa sun taru a wannan taron. Kaga ya kawo shi na mu'tamar Colorado bil Wilayatul Muttahida, shekara 1415 hijiriya, shine ya daidai an yi kwana kusan tun daga 15 ga watan 10 Oktoba har zuwa 21 ga watan Oktoba, ana wannan ana presenting in papers yadda za a yi, hanyar da za a yi, tsarin da za a bi a raunana Imanin musulmi, a cire musu tauhidi, a cire musu kishin addini, a cire musu wannan. Haka suka yi ta yi, shine aka yi ta rubutu. To shine suke ta bi a yanzu. Bayan wannan an sake yin wani kuma, har ma wani daga cikin manyan farfesas da suka yi wani bincike suka ce, to fa mu kan fa mun yi ta rubuce-rubuce, mun yi ta mitin akan za mu kautar, har yanzu ba mu taɓa gani wani musulmi mai faɗa a ji mai ƙarfi ya zo ya ce ya zama Kirista, sai dai ko tsoho wanda ya ƙare ba abin da yake nema sai abun hannunmu, ko kuma wani ɗan wawa wawa ko yaro da bai san inda yake ba kawai. Sai suka ce ai ba wai muna so wai musulmi ya dawo Kirista ba, wannan mustahil ne. Abin da muke so, suna da sunan musulman, amma mu cire musu wannan, mu cire musu wannan, mu cire musu wannan, har su wayi gari sunan ne kawai. Wannan kuma shine mafi sauƙi a wurinsu. To shine yake gaya musu wannan a wannan taron. Suka gano eh to lallai haka ne, sai suka tsaya a kan wannan. Ba wai musulmi ya koma Kirista ba, mai hankali, mai tunani wanda yake babu, sai dai wanda kawai kwaɗayi dama yana neman wurinsu, kamar wanda suka ce ɗin tsoho wanda ya gama tsufa ba abin da yake ba ƙauye can, ko kuma ɗan wawa wawa ko wani yaro da bai san abin da yake yi ba, shine zai bi su. Amma sai suka ce to ba haka ba, yanzu ai muna so mu kama ƙwaƙwale ne, ba wai su bar musulunci ba. To sai suka fara wa'annan aikace aikacen. To kaga dai abinda malam yake so ya nuna mana, yara su taso da wannan abu a zukatansu cewa idan aka yi wasa addinin ma sai ya zama kawai suna, sai ya zama suna kawai da riga shi kenan, ban da shi ba abin da za ka gani. Haka za ka gani yanzu in ka je offices ɗin ma'aikata da yawa ba mai tunanin addini, mu'amala ba mai tunanin, in kwangila za a bayar ba mai tunanin addini. Ma'aikaci a ofis zai je ya sayo wani abu bai taɓa sa addini a tunaninsa, babu. Duk abin da ya ce je aiki aka ɗauke shi, shine misali purchase manager ko purchase officer, ka je ka ce za ka ba shi je sayo kaya, ka gani addininsa a gefe yake ture shi, sai ya ƙara. In abun 500,000 ne sai ya ƙara 100,000 a kai, domin gwamnati ne ta tura shi. Addini ina yake? Babu. Irin waɗannan abubuwa haka ɗaya bayan ɗaya. In za a yi aure mafi yawa ba mai kawo addini. Addini iya nan inda ake karanta salatin annabi a masallaci shi kenan, tun daga neman har zuwa tarewa ba inda ake sa addini a ciki. In mutuwa aka yi shi kansa haka da yawa sai kaga kawai addini iya lokacin da ake Allahu akbar amma mamaci sallah kai shi makabarta, magana ya kare, sauran duka zaka gani haka. In haihuwa aka yi, kowane ɓangare ka duba a rayuwa sai ga manta da addini. To musamman ka ce makarantar boko za a tafi, makarantar boko za a tafi. Akwai makarantu a Kaduna inda maganan addini za a yi, da ko ɗalibi ɗaya musulmi ba zai je makarantun ba, amma musulmai suka cika makarantun. In ka je in aka taso za ka wuce ta ƙofar gate ɗin makarantar ba ka samun wurin wucewa, an zo ɗaukar yara ba motan da ba ka iya gani. Kaga a nan lokacin da za a sa na yaran addini ma ba a tuna shi ba ma ko da wasa, domin ɗiya in ta kai shekara 15 ashe za ta zo daga ita sai siket, ba ta rufe gashi. Uba ya yadda ya rufe ido, ya sayi fom, ya cika, ya yi komi, ya ɗunka uniform da kuɗinsa ya tura yarinya. Ina addini a nan? Kuma ba a sallah ba masallaci, musalla ma babu a irin wayannan makarantun. Domin bincika wata rana mun taba zuwa irin wayannan makarantun, muka yi magana da ita wata principal ne a ɓangaren mataimakiyar principal admin, ce me ya faru, ya aka yi yaran mu nan yanzu ga su musulmai da yawa, ke ma musulma ce, ya ina suke sallah? Sai to mun ce dai za mu ba dai ansa. Muna zaune a ofis ɗinta, sai yanzu ya suke sallah a nan wurin? Kun ce kada su sa hijabi, su zo ma da siket. Mace ma in ta sa kaya ba hijabi ma sallanta ya aka ƙare, ballantana da siket gashi a waje. To ina suke sallah? Babu. Kuma mu muka cika makarantun. To kaga nan addini ya koma gefe kenan. To kaga su nan in abin nan sun samu nasara, kamar zai mu ce 100% kila, ko mu ce 99 ko kuma 100% a nan. Saboda duk wanda zai ka isa yara a irin wa'annan makarantu bai tunanin maganan addini ko kaɗan. Sai ga yara sai sun zo nan, sai in ake kira la'asar sai su haɗa azahar da la'asar. Me ya faru makaranta fa? A'a, ba mu da wurin sallah ma, ba a bari mu ma mu fito lokutan sallah, ba wurin sallah. To abu uba ya yadda ɗansa ya je inda azahar zai yi ba a tunatar da shi, la'asar da yi ba a tunatar da shi, hijabi shigansa babu, kawai ya yadda ya kai ‘ya'yansa. To kaga nan Bai taimaka ma kansa ba, bai taimaka ma wa'annan 'ya'yan ba. Domin za a yi sa'a ɗin su samu abin da ake so a duniya, shikenan sai su dawo 'yan duniya, ba sa tunanin wani abu ga baban ɓangaren lahira ko kaɗan. Sun ƙosa ma wani sai ga sun ƙosa baban ya kauce kawai su samu gado. Yanzu shi ba baban damuwansu ba ne, abin da ya mallaka shine damuwansu. Da yawa haka za ka ga 'ya'ya. To haka kuma muke ta yi, iyaye su yi ta wahala, su yi ta wahala da 'ya'ya, da ƙarshe sai ga sun dawo suna nadama: na kai shi har Ingilan bai yi karatu ba, ko kuma ya yi karatu ya dawo ɗan shaye-shaye, har masters ya yi. Da yawa za ka samu wa'annan complaint in kana hulɗa da al'umma, ya ce maka ya je masters amma ya zama sa alaka da ya ga waya yanzu hankalinsa a tashe, ya ɗauka wane ne ko ya yi sata ko ya faɗa da wani ko an kama shi haka, ya yi masters amma. Saboda haka lokacin da za ke masters ba a tunanin Allah, ana tunanin ya zama kawai ɗan duniya, sai ya zama ɗan duniyan ɗin na gaske, ba duniyan da ake buƙata ya zama ba. Allah ya tsare mu. To mu yi da gaske domin mu samu ladan tarbiyya. In mutum ya yi abin da zai iya yi, to shi kuma Allah maɗaukin sarki ba zai kawo mutum, domin la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Mutum ba zai zura hannu ya sake hannu kawai ce wai yaran shi za su zama mutanen kirki, makarantar Alkur'ani, masanin addini, ba tare da yayi aiki da yadda za su san addinin ba. Allah ya tsare mu. Wa hadha min akadil wajibati, ce wannan shine mafi ƙarfin wajibi, wal amanati, da kuma mafi ƙarfin amana, almulqati ala awatiqil aba'i, wanda Allah maɗauki sarki ya ɗora a wuyayen iyaye. Ka gani, wajibi ne, amana ne wanda ke kan wato wuyan kowane uba. Amalan bi qaulihi ta'ala, bi qaulillahi ta'ala. Me yasa malam faɗi haka? Saboda wato aiki da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake faɗi: ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Allah maɗauki sarki ya kira mumine nan, shi yasa bai ce ya ayyuhan nasu ba, domin mumini ne shine zai ji wannan abun da nauyi yayi aiwatar da shi. Zai ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah shine Ubangiji, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine manzo, musulunci shine addini, to ga umurni daga Allah: ku anfusakum. Kaga kullum da kai ake farawa, ku kare kawunanku, wa ahalikum, ku kare iyalanku. Da me? Naran, sai aka kawo na kira, naran, wata irin wuta. Wutan kenan bala'i ne, shi yasa ba a sa mashi alif da lamba, don an sa mashi alif da lamba kaman ka san wutan kenan. Ku kare kanku daga wuta. Wutan nan ga makamashinta, wa quduhan nasu wal hijara. Ta duniyan nan mun gani itatuwa ake tarawa a saka nan zai a kyafta wuta, shikenan ta tashi. To wancan duwatsu ne, domin za ka ga wuta mafi yawa bai cin dutse, bai ka gan shi yana bal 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 a dutse, sai dai in ya ci dutse din ya raunana dutsen a samu yadda za a fasa shi, amma baya kama dutse kai ce za ka yi makamaci da duwatsu, ba a yi. Amma ta lahira ita saboda ƙarfinta dutse ne makamashinta. Allah ya tsare mu. Saboda ƙarfinta, yadda muke ganin duwatsun nan, su ne makamacin wannan wutan da mutane kuma. Alaiha, a kan wannan wutan, mala'ikatun, akwai mala'iku su ma masu ban tsoro, ghilazun, masu tsananin ƙarfi, masu tsananin hushi. In Allah ce su yi, shi kenan kawai, kamar fankan nan ka kunna wani ta yayi ta surutu, wai fankan nan ta tsaya da surutu. Haka in Allah ce musu su yi abu, surutun mai surutun, kukan mai kukan, waye mai waye, baya abun nan. Gilazun shidadu, masu tsananin ƙarfi, damƙa ɗaya kawai mutum ya so ya gama yawo da ya gansu. La ya'suna Allah ma amarahum. Da Allah ce su yi kawai shikenan, dama abin da aka halicce su zon shikenan. Wa yaf'aluna ma yu'marun, duk abin da Allah ce su yi za su yi. Kaga wannan wutan an tanade ta ne da mutumin da ya yi wasa da tarbiyyar yaransa. Wa anfusakum wa ahlikum nara. Allah madaukin sarki ya tsare mu, ya ba mu ikon tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Wala alla min anja'il hululi litahsin ash-shabab ضد الغزو الفكري بعد تعليمهم معطيات الدين الهنيف وتربيتهم على معين القرآن العظيم والسنة النبوية الشريفة تحصينهم بالتزويج المبكر. Malce daga cikin watakila daga cikin hanya mafi samun wato mafi Saurin samun nasara, hanyar da za a samu mafi sauƙi kuma da inda za a samu nasara, litasini shababi, ta yadda za a kare yara a katange su, biddu al-ghazwil fikri, ki wato akan abin da ya shafi yaƙan tunaninsu, ba'da ta'alimihim mu'tiyatid dini, bayan an sanar da su addini, wa tarbiyyatihim, da kuma tarbiyyantar da su, ala ma'inil qur'anil azim, akan taskan alqur'ani, akan dausayin alqur'ani. Zama sun tarbiyyanta, sun taso cewa suna da alqur'ani a cikin zukatansu, shi ke controlling ɗin rayuwarsu, shine akan dausayi ma'in, kamar yadda Allah ya faɗa wa man ya'tikum bi ma'in ma'in. To a tarbiyantar da su wanda aka riga aka tarbiyantar da su akan dausayin alqur'ani da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallama. To na biyu da zai biyo ba shine tahsinihim bit tazwijil mubakkir, a katange su da musu aure da wuri. Yaro ya kai wani shekaru da aka gani yana buƙatan aure, sai a yi musu aure da wuri, shine almubakkir kenan, shekara 20, 22, 25, kafin dai ya kai wani matsayi, domin shi kansa zai katange shi. Malam zai gaya mana wato hikimomi yin aure da wuri, wanda shi wanda aka yi ma zai samu, al'umma ma za su samu a nan. Sai kama fi kitabillahi fa inna tazwija, domin yi ma yaro aure, kama fi kitabillahi ta'ala, ko kuma yin aure ko auratar da masu tasowa a cikin littafin Allah maɗaukin sarki, wajibun shar'iyyun, wajibi ne wanda shari'a ya ɗora ma mutane. La ya takasalu anhu illa fajirun aw ajizun. Malai ce ba wanda zai yi kasala akan yin aure da wuri fashe fajiri ko kuma ajizi, wanda ya kasa, bi ma'ana bai da abun yi, bai da inda za a zauna, bai da abun da za a ci. To kaga wannan ya zama mai ajiz. In yana da ci, yana da wurin zama, yana da abin da zai tufatar, ba da lafiya da sauransu, to ya zama mai ɗaya sunan da malam ya kira shi, Allah ya tsare mu. Illa fajirun au ajizun, fajiri ko kuma wanda ya kasa. Kaga za ka ga wani ya kai shekara da yawa, ya kai 40 ma bai yi aure ba, bai damu ba, ya bar umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabi da zai maganan aure sai shi ya ma'ashara shababi, kenan matasa ne za su yi aure. Man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, wanda yake da ikon yin aure to yayi, wanda bai da iko shine wancan kenan, ajiz din kenan. To fa alaihi bisiyam, sai yayi azumi, sai yayi azumi. Domin sai annabi ce auren shine aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji, shine zai sa mutum ya rintsa idanunsa, ba zai kalle kalle ba, sha'awa ba za ta rinjaye shi bar je aikata wannan mummunan abu. Sa'annan kuma zai sa farjinsa, kuma zai katange farjinsa. To wannan shine qala Allah ta'ala wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Ce wa ankihul ayama, ku aurar da gwagware ake kiransu ko wanda bai aure ba. An aka ce ayama jam'u ayyim, ana kiransa rajulun ayyimun ko imra'atun ayyimun, wato mutumin da ko wanda bai da mata, ko da ya taba aure sun rabu, ko matan da ba ta da miji, ko da ta taba aure ta yi sun rabu, ko kafin ta yi aure, in ta kai lokacin aure ba ta yi ba, to ana kiransa ayyim, gauro kenan ko gauruwa. To ku aurar da su kamar yadda Allah ya faɗa a nan a cikin Alƙur'ani, wasalihina, da mutanen kirki, min ibadikum, daga bayinku, wato mutanen bayin Allah, wa ima'ikum, da kuma bayinku, ko daga bayi maza da kuma kuyangi mata, su ma ku aurar da su. In yakunu fuqara'a, idan talakawa ne, to yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadata su daga falalansa. Wallahu wasi'un alim, Allah maɗaukin sarki mai yalwan falala ne kuma masani. Malamai da yawa sun ce wannan aya, daga cikin jumhurin malamai kamar yadda Ibn Kathir ya kawo tafsir wannan aya, ce suna gani aurar da matashi ya kai lokacin aure yana da abin da zai yi wajibi ne saboda wannan aya, saboda wannan aya, domin umarni ne.
Idan to kuma mutum, kamar yadda wannan aya take faɗi, idan mutum ya yi aure, kamar yadda hadisi ya inganta, Imam Ahmad da Imam Nasa'i da Imam Tirmizi da Ibn Majah su rawaito hadisi cewa mutum uku haƙƙi ne akan Allah ya taimake su. Mutum uku Allah ya wajabta ma kansa zai taimake su. Na farko shi annakihu lil afafi, wanda ya aure domin ya kare kansa, ya kame kansa, Allah maɗauki sarki zai taimake shi. Sai kuma almukatib, shi kuma wanda aka yi masa buga masa fansa domin ya samu yanci, shi ma Allah zai taimake shi. Daga nan sai almujahid ko kuma fi sabilillahi, shi ma waɗannan mutum uku haƙƙi ne na Allah maɗauki sarki zai taimake su. Kaga daga nan za mu gane kenan akwai abun yi, ana da dama za a yi aure, to sai aure. Fa inna fin nikahi siwal ifafi min al fawaid ma la yuhsa. Ma la yake faɗi, aure yana da fa'idoji banda ma kamewan wanda ba za a iya lissafa su ba. Kamil il faraghi, kaman mil il farag. Me mil il farag? Matashi wanda bai yi aure ba, yana ƙarƙashin iyayensa, zai iya yana bacci tun bayan sallah asubahi har ƙarfe 1, ba abin da ya dame shi, domin za a ɗauko kula a zo a ajiye masa. In bai tashi ba ma na rana sai ya samu na safe. Haka ne? Amma ya yi aure fa, wa zai masa wannan ɗawainiya yana bacci? Matan shi? Wane mutum? Da sassafe za a gaji yana karaɗa layuka, yayi nan yayi nan, saboda ita ne tana nan tana jira ya kawo. Kaga shine wannan banda mil'ul afaf din akwai menene? Mil'ul farag. Wannan da yake samun farag har ya tunani wani abu babu shi, saboda yanzu in yana gida yana tare da matansa, in ya cika zaman gida shi, a to ba a kawo abu ne, dole ya tashi ya je ya buga ya kawo abin da za a ci. Tunda dama ya ce shi ai alhamdulillah shi fa bai son cin irin tuwo tuwon miyan kuka sai indomi lokacin da yake nema. Duk wani ƙaryan nan ya gama yin su. To yanzu an zo reality, dole ya tabbatar da ƙaryan da yi. To ko tabbatar da wannan ma zai sa kullum ya dinga guduwa, yayi nan yayi nan, ko ba haka ba? To kaga mil'ul farag kenan, dole ya nemo alal kaddi wajen aiki, wal kasbi sana'a, wa nafdhil batala, kuma jefar da zaman kashe wando. In yayi mutu yayi aure, za a ga da in ka same shi kullun zaune ana ta surutu, ana nan a kolbati, gobe ana wancan abin nan, kullun ana waya. In yana aure sai ka ji ana kwana biyu ba mu ganka ba. Sai ce yanzu ba irin na da ba ne. Da kullun ya koma sai ya samu kula, har ma ya ce kai wannan abincin bai masa ba, amma yanzu shine ake buƙata ya kawo. To ba za a same shi da wannan batsala ba. Wa tahsilil ajr, kuma zai samu lada fi sa'i ala zawji, a lokacin da yake aiki domin ciyar da matansa, wal auladi, da kuma zai samu lada in yana aiki domin ciyar da 'ya'yansa, wa tarbiyyatihim, zai samu lada a lokacin da yake tarbiyyantar da 'ya'yansa. To kaga waɗannan duk kaɗan ne daga cikin fa'idoji. Sai ce wallahu yakumu ma yasha wa yaf'alu ma yuridu. Insha Allah za mu tsaya a nan, a sati mai zuwa sai mu tashi daga dai duka waɗannan ƙa'idoji da mala ya kawo mana. Abinda dai mai littafi ke so ya nuna mana a nan, a yi ƙoƙari mutum ya san cewa uba uba ne a ko'ina aka same shi, kuma yana ƙoƙari ya sauke nauyin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora masa, saɓani yadda wasu mutane mu suke tunani, suna da ‘ya'ya su kawai suna gani gwamnati ne ko wani shine zai ɗauki nauyin ‘ya'yansu. Mutum ya haifi ‘ya'ya biyu uku ya sako su titi kawai su je su yi bara. In aka ce a hana, cewa ya yi to me aka tanada musu? Kai da ka haife su baka tanada musu komi ba, sai wani ya tanada maka wani abu. Na faɗa, ko ɗan uwanka ne uwa ɗaya uba ɗaya, in lafiyansa ya haihu, ɗaukar nauyin ‘ya'yansa ba haƙƙinka ba ne, haƙƙinsa shi wanda ya haihu, ba haƙƙi wani budun bai taɓa haihuwa a ce kuma wai wajibi ya ɗauka ya kan wani. Musan wannan addini ne, kuma kowa ya ɗauki nauyin ɗansa shine addini. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu dinga kwaɗaitar da al'ummanmu, ka haihu domin ka samu daɗin tarbiyyantar da waɗannan yaran, kuma nauyin wannan 'ya'yan naka ne, ba na al'umma ba, ba na gwamnati ba, ba na wani mai kuɗi ba, ba na wani ɗan uwanka ba don yana siyasa ko don yana aiki. A'a, naka ne. In yayi maka ihsani yayi, wallahu kuma yuhibbul muhsinin. Shi yasa Allah yake son sa, saboda yayi wani abu da ba wajibinsa ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah.